Suka je suka wuce, aka je aka buɗe ƙofa na biyu. To cikin tafiyan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ga waɗansu, sai ya ga wani tsoho tuku-tuku lokacin da yake tafiya Isra'i, lokacin da yake tafiya, lokacin da zai tafi Kudus ɗin, kun gane? Sai ya ga wani tsoho, ya ga wata mata tana cewa, "Muhammadu Rasulullah, zo ka taimake ni, zo ka taimake ni, zo ka taimake ni, sanda zuwa, sanda zuwa." Sai ya ce sai na yi kamar zan tsaya, sai Jibril ya ce mini, "Zo mu tafi, zo mu tafi, zo mu tafi, mu tafi, mu tafi, mu tafi, mu tafi, mu tafi." Sai muka tafi. Ya ce sai na je gaba kuma sai na ga wani tsoho shi ma a daji, gaba daji, baya daji. Sai na gan shi, sai na ce masa, sai ya ce mini, "Sanda zuwa Muhammadu, sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa, zo ka taimake ni, sanda zuwa." Sai ya ce sai na yi kaman zan zo wajen shi, sai ya ce mini, "Ƙyale shi, mu tafi, mu tafi, mu tafi, mu tafi." To yanzu bari in ba da labari saboda lokaci ya tafi, shi yasa na tsatsallake labarin don in baku saboda airtime din, kun gane, babu lokaci. Sai Jibril, sai manzon Allah ya tambaye Jibril, ya ce, "Wane ne, wacce ce ne wanda na ganta nan take cewa take min sanda zuwa, take farin ciki da ni?" Ya ce, "Wannan tsohuwa da ka ganta nan ita ce duniya. Duniya ta riga ta tsufa, saura kaɗan ne tashin alkiyama. Daga cikin kwanakin da aka bata ta tsufa, tana so ka dawo cikinta ka zauna." Ai da aka zo za a ɗauki ran manzon Allah, an nemi izini a ɗauki ran shi, aka ce ko a'a. Inda yaƙi, to da duniya ai za a ƙara mata nisan, ba za ta tashi ba, kun gane ko? Inda tana ciki. Sai aka ce mu tafi. To da ka tafi, ya ce to wannan duniya ne, tana so duk wanda ta ja shi ta nuna ta kai shi ta baro shi. Saboda haka kina ganin duniya, kina riƙe da iPhone 13, iPhone 14, iPhone nawa nawa, kina gani, kina rigima, kina yanga, ba kya sallah, ba salati, ba istighfari, ba miji biyayya, ba kyautata ma miji, ba da daɗaɗa ma miji. Wai ma in tana so ta yi wayo, wai kaɗan sawwaƙa mini, wato wai tsinanniya kenan, an tsine miki. Wai dai in an ce in mata ta ce ma mijinta ya sake ta, Allah ya tsine mata, sai ta yi wayo, sai ta ce, "To ni kan da ka sawwaƙa mini." To tsinanniya ne, an tsine. Ba ma Allah wayo, ba a gaya ma miji wai Allah wai ya sake ki, ba a faɗa, kun gane ko? Dole abin da zaki sai dai ki haƙuri, ki ta biyayya. Kuma idan kina ma miji biyayya, maza suna da tausayi. Wallahi duk matan da take ma miji biyayya, wallahi ba zai sake ta ba, kuma ba zai walakanta ta ba, zai iya hana cikinsa. Duk maza, bala'in da maza suke shiga duk ba saboda mata ba ne. Kina kwance a gidan mijinki ya je Maiduguri yaƙi, kina kwance kina tusa, ba abin da ya dame ki. Kawai ba abin da ya dame ki, kina zaune a gida, baki san ga sauro, ga zafi, sahara ne Maiduguri, digiri din shi yana yin wata 30 something degree na rana, ga yunwa. Duk wani sojan da ya tafi yankin Maiduguri, wallahi in fari ne sai ya zama baki. Suna nan suna shan wahala, suna nan. Kina zaune a gida, kin zauna kin kunna satellite, kin yi cross leg, ki danna wannan channel Jazira kyakyat, ki danna series kyakyat, ki danna abun nan na India Bollywood ka papat, aikin ki kina zaune. Waya ma an tambaye ta, ta ce wallahi baki ga waɗansu mata a ƙauye ruwan da suke sha, kaman ko an baki ki wanke kayanki ba za ki wanke ba, sai ka ce kunu. Amma kina zaune fanka na fifita ki, kina zaune ga pure water, wata ban wallahi pure water take sha, wata faro take sha, amma tsiya iri iri. Wai ka ce in an ce Allah ya ba mu aljanna, ta ce amin mala, wala ban da aljanna, ban da aljanna, ni ba ni ma kame kame nake kawai, ni ma ina nema ne. Ni ma nema nake yi. Allah ya ba mu aljanna.
Amin.
Tunda kuna bakin ciki da kanku, Allah ya bani aljanna.